Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. A hayye, wai Hausawa suka ce idan baka san gari ba saurari da ka, idan ka ji wani ko ba banza ba. Duk inda kika ga ƙasaitacciyar mace tana juya kambunta ba haka nan ba. Shin kina da labarin sarauniyar mata mai sirrin tsirrai? Ko ke ma 'yar na gaji da gwaji ce ban ga biyan buƙata ba? To albishirinki, kaya ya tsinke a gindin kaba. Dan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai ta shahara ta fannin haɗa magungunan mata masu kyau da inganci. Da kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai, kin yi fice a cikin mata. Da kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai, kin zama mowa. Kayan sarauniyar mata su ne sa kishiya kwafa kuma sami gida zumuɗi. Tana da dakan mata masu inganci, tsimin mata, maganin sanyin mara, zumar mata, gumbar mata, maganin basir, maganin cikowar ƙirji kai har ma da na ƙugu. Tana da gangariyar magani na matsi. Tana da ingantattun magungunan ƙarin ni'ima, bugu da ƙari, magungunanta suna gyaran fata. Domin siyan ɗaiɗai ko sari, za a iya tuntuɓar ta akan lambar waya kamar haka: 09167817243 ko kuma 08100083349. Za ku iya samun kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai a jihohi daban-daban na ƙasar nan. Ga waɗanda suke garin Maiduguri, za ku iya samun kayan a tashar Dambuwa, opposite Secondary School ɗin Bulaburin, shagon Musa Yaron Gausi. Ko ku neme shi akan namban waya 08029197685. Ga waɗanda suke garin Potiskum kuma, za ku iya zuwa bakin kasuwa babban gate ɗin Makera wajen 'yan kuka kusa da masu goro, shagon Abbas. Ko ku neme shi akan nambar waya 07045555050. Katsinawan Dukko kuwa za ku samu kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirai a gidan Makera kusa da tsohon masallacin Juma'a na 'yan Izala Mahuta, wato yankin Funtuwa da Ɗandume. Ko kuma ku tuntuɓi Nasiru Gizaki a kan lambar waya 07030293964 ko kuma 08038185464. Ko kuma ku tuntuɓe ni abokiyar hira kai tsaye a kan lambar waya 09048381991. Sarauniyar mata mai sirrin tsirrai ta yi daban da saura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 31. Sau da bata nan baba ya dawo, da yake ba da mota ya zo ba har sai da Abba ya dawo yake gaya mata. Tun da daddare ya gama magana da baba, akan idan sun tashi za su je su taho da Madu don shi ba zai je ba. Haka kuwa suka yi. Wajen ƙarfe 8 suka shirya dukkaninsu suka tafi. Ko da suka je can sai da Baffa ya sa su a gaba da nasiha, ya ƙara tunatar da su hanyoyin da za su tsare kansu. Sannan suka yi sallama suka tafi har Madin. Suna isa gida ya shiga wanka. Ko da ya fito a ɗakin babu kowa sai Ahmad. Ya dube shi ya ce, Baffa da Malam fa sun haɗa baki. Sun ƙi su gaya mana waye ya turo min aljanu. Ahmad yana daga kwance ya ce ba waye ba, wace ce? Ya juyo ya dubi Ahmad ɗin. Au, mace ce? Eh mana. Ai tun aljanin yana jikinka da malam ya tambaye shi waye turo shi, sai ya ce bai santa ba, amma sarkin su ya santa. Shi ne ya turo su. Lallai. Ya ci gaba da shirinsa. Sai bayan ya sa riga, sannan ya sake duban Ahmad ya ce mace ɗaya nake zargi, wannan matar ta Abba. Ka dai ji ai mai Baffa ya ce shi da malam. Duk sun ce a bar zancen. Ai an bashi, amma idan halin mutum ne za a kama shi yana yi, za ta gane kuranta. Kai ni na tabbatar ma ita ce, ba wani zargi. Ko ni ma haka na ce, amma dai tunda an ce a bar zancen, to kawai a bar shi. Shiru kawai ya gama shirya, sannan ya fito falon ya zauna wajen su baba ƙarami. A shirye ya fito ya same su a falo, ita da Zulaiha da yaran. Bayan ya gama amsa gaisuwar Zulaiha yana yi wa yaran wasa, ya dube ta ya ce Madu bai shigo ba? Dukkaninsu suka dube shi da mamaki. Saboda ta ce Madu kuma, ko ka manta yana asibiti ne? Oh, ashe fa ban gaya miki an sallame shi ba. Ɗazu da su baba suka je sun ɗauko shi. Ta gyara zama mamakinta yana ƙaruwa.
Da kyar ta buɗe baki ta ce, Allah ya sauwaƙe." Ya wuce ya nufi ƙofa suna yi masa a dawo lafiya. Yana fita ta tashi ta shige ɗakinta. Wato saboda tsabar wulaƙanci bata ma isa a gaya mata an sallame shi ba, sai dai kawai a fito ana tambayar ta ina yake. To ya aka yi ma ya dawo? Ita ba haka suka yi da kaka ba. Yadda ya fita daga gidan nan bata taɓa sa ran zai dawo ba. Amma gashi yana gaya mata cewar har ma ya dawo, kuma bata sani ba. Har ta ɗauki wayarta za ta kirawo kaka sai ta canza shawara. Don da gobe Lahadi idan ya dawo za ta tambaye shi, in ya so ita da yara sai su je gidan, su yi na a can, in ya so a yi magana a zaune. Ta jefa wayarta akan gado, ta yi sauri ta fito daga ɗakin. Ta wuce yaran ta tsaya a bakin taga ko za ta hango shi in zai raka Abba mota. Shi kuwa Abba yana shiga falon Momi ya gansu gaba ɗaya suna hira da dariya. Da haka shi ma sai kawai ya je kan kujerar dining ya zauna, shi ma aka fara hirar da shi. Jima aka ɗaya dubi Salim ya ce, "Tashi mu tafi Salim, kan rana ta mana." Madi ya sauri ya ce, "Abba, ai da ni za mu tafi." "Au, ba za ka ƙara huta ba ko na kwana 2 ne?" "Haba Abba, wallahi na gaji da hutun nan. Mu je kawai, in na aje ka sai na wuce makaranta na kwafo timetable na dawo." Abba ya dariya jin daɗi, kana ya ce, "To ai sai mu tafi duka. Kaga shi ma Salim ɗin ai sai ya zauna mana a shagon kwamfuta, tunda na ga shi ma yana son shan AC." Dukansu suka yi dariya, sannan suka miƙe suka fice. Tana nan a bakin taga tana jiran fitowarsu. Abba ne a gaba, Salim da Madu suna biye da shi. Suna ƙarasowa kusa da mota, wadda Bala ya gama wankewa. Abba ya dube sai ce, "Na manta, bari na ɗauko takardu a ɗaki." Ya juya ya koma ɗakinsa na wajen Momi. Abba yana wuce Madu ya zo gaban mota ya zauna daga kan boot. Ya san tana nan a bakin taga, don haka ya zauna ta gan shi sosai. Bala da yake cikin ɗakinsa ya fito ya ƙaraso wajen da sauri yana faɗin, "Bari na zo na kwashe gaisuwa na wajena." Madu ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Malam Bala namu na Najeriya. Na wajena ni kaɗai. Allah ya kare ka ya sa hasken ka ya kashe idon maƙiya na wajena. Kayi taka kayi ta rago, da kalin majina a hauka a zame, ka hau mutum ka zauna daidai, ɗan alajin Allah. Babu yadda za su yi da kai fa na wajena ni kaɗai." Ya zaro guda ₦1,000 yana faɗin, "Gashi a sai alawa Malam Bala." Dama haka yake jira, nan da nan ya karɓa ya miƙe, ya ɗaga ₦1,000 yana faɗin, "Allahu akabar. Yaushe rabon da a yi mini kyautar ₦1,000 da farar safiya. Allah ya kare gabanka da bayanka na wajena. Nan gani nan bari sadakin mayya." Na Abba ya fito, sai kuma ya juya gurin Abban ya zube. "Alajin Allah, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." "Amin Malam Bala." Abba ya amsa yana zagaye shi, ya shige gaban mota. Salim da ke tsaye a jikin ƙofar mota shi ma ya buɗe ƙofar baya ya shiga. Bala ya dawo ta ɓangaren Salim yana faɗin, "Ɗan gidan Hajiya a dawo lafiya. Allah ya kau da idon maƙiya, in ka dawo ka bani na cefa ne. Ni ba zan baka ko 100 ba, na wajen ka ya baka." Ya ruga ya buɗe musu gate suka fice Abba yana musu dariya. Ta ja tsaki ta juya ta koma ɗaki. Zulaiha ta bi ƙofar ɗakin da kallo, a ranta ta ce, "Ikon Allah, me aka yi a wajen ne?" Ta dai jiyo kakacin Bala, kuma in dai wannan ne, duk wanda ya san shi, ya san yana son kuɗi haka yake musu kakaci har sai sun masa kyautar kuɗi. Tana shiga ɗakin ta faɗa kan gado ta zauna ta kafa tagumi. Madin ma kamar fari ya ƙara ƙiba kaɗan. Sannan gashi har da Salim suka fita. Kenan yanzu shi ma Salim ɗin an kai shi kasuwar. Su biyu za su haɗu, sai yadda suka yi, ko kuma sai yadda uwarsu ta ba su umarni. Allah ya sa ma kar a ganta har abada. Ta faɗi a fili tana ƙara jan tsaki. Wannan Balan ma ta tsane shi, amma ta rasa dabarar da za ta yi wa Abba ya sallame shi. Kullum kamar su yake yi wa aiki. Maganganun da ya dinga yi wa Madu kirari da su, sai ta ji ma kamar da ita yake. Kamar ya san abin da ta yi ne yana tura mata haushi, har na ƙara ɗaga murya yake. Haka ta wani zuciyarta babu daɗi. Can wajen bayan azahar, ƙawarta Maman Sarayya ta kawo mata ziyara. Da yake Zulaiha tana zaune a falo da yaran, sai kawai suka shige ɗaki. Bayan ta kawo mata ruwa da abinci, suka turo ƙofa suka shiga hirar yaushe gamo. Har suka zo kan hirar da suke a waya kwana 2 da suka wuce. Maman Sarayya ta dubi Sauda ta ce, "Ƙawata, ga fa kayan a jakana taho miki da su. Kin san mata sai da gyara, musamman ku masu hamshaƙan kishiyoyi." To mijin nata me yake iya yi? Duk abin da na siya na sha sai dai kawai ni in damu kaina ni kaɗai. Maman Sarayya ta yi dariya, ta sa hannu a jaka ta zaro wani gari ta miƙa mata, ta ce, "Ai na ce zan baki wani kayan aiki ki saka masa. To gashi na, sai kin gama miya sai ki barbaɗa masa. Insha Allahu ranar sai kin gaji da aiki." Ta karɓa ta taɓe baki. Kuma ba zai ɓata min miyar ba? Ba shi da wani ɗanɗano kwata-kwata. Sa a bakin ki ma ki ji. Shi fa na siyarwa Halima nan, ba ki ga yadda take siya ba yanzu. Da ta ga babu harka za ta bugo min waya. Ta juye garin wanda yake a ‘yar farar leda, tana faɗin, "To zan gwada." Yauwa ‘yar gari, wannan ma sai kin ji aikin sa kya taho min da kuɗin makaranta.
Sai bayan sallar la'asar sannan suka yi sallama, maman Sarayya ta kama hanya. Ta dawo ɗakin tana kwashe kayan da suka yi amfani da su. Ta ɗauki ƙullun garin ta ƙare masa kallo. Zan gwada, ta faɗi a fili. Tun kafin momi ta tafi, ba wani abin kirki yake taɓa ba sai mun sharin tsiya. Balle yanzu da ta tafi, sai ya wuce sati bai ko ta kanta ba. To ita kwanakin ma da ta yi da aure tana more wannan harka ai kaɗan ne. Haƙuri kawai take yi. Shi yasa yanzu duk wani gyara ma bai dame ta ba. Ko ba komai Hausa suna cewa sa rai da ƙoshi shi yake kawo yunwa. In bata sha komai ba ita ma kawai sai ta bi dare ta yi baccinta. Amma yanzu da yake akwai raguwar maganin da kaka ta bata, to za ta gwada. Dama ta kasa amfani da maganin saboda rashin tabbas ɗin abban. Dan ba ta son ta yi kuskure. To dole ma wannan maganin ya aiki. In ba haka ba ina za ta samu 100,000 ta biya? Sai dai idan sata za ta yi a wajen shi. Don kuwa ba ta da su, ba ta da dalilinsu. Kafin magariba ta shiga kici-kici don ɗora abincin dare. Tuwon alkama ta dafa da miyar kuka, sannan da yake shiri take nema, ta yi masa kunun aya wanda ya ji madara. Tana saukiya ta sa a flask don ta san sai bayan isha zai nema. Ta barbaɗe miyarta da garin, ta juya sosai ta rufe. Kusan kullum kafin ya zo cin abinci, ta riga ta ci nata, saboda baya zama da wuri. Da haka bayan ya dawo ta aje masa abincin, tana faɗin bari na je na kwantar da yara ne wanka. To sai kin fito, ta shige ɗaki. Nawara da Ummi a wajen Zulaiha suke kwana, don haka Hanan da Baffa ne kawai a wajenta. Ta gyara musu kwanciya sannan ta shiga wanka. Tana fitowa ta zauna a gaban madubi tana gyara jikinta. Ta kula da shi ma yau a cikin walwala yake, don haka bata sa ran za a samu wata matsala ba. Ko da yake tunda gudan hantar shi ya samu lafiya, ai dole ne ma ya walwala. Shi kuwa Abba yana gama cin tuwon nan, ya cika kofi da kunun aya ya shanye, ya yi gyatsa, sannan ya tashi ya koma kan kujera, ya ɗaura mota ya kunna TV. Bai fi minti 20 da zama ba, ya ji amai yana taso masa, da haka ya tashi daga kishin gidan da yake. Amma sai ya ga aman dai zai yi, a dole ya miƙe je dining ya tsiyaye ruwa a kofi ya kora. Yana shan ruwan nan kamar an tsokano masa aman. Da kyar ya tare bakinsa da tafin hannu ya nufi banɗaki da gudu. Yana shiga ya tsuguna a gaban toilet, tsaf ya amayar da abin da yake cikinsa. Ya yi yunƙurin tashi ya ji ba zai iya ba, don ya fara daina gani sosai, da haka ya koma ya zauna. Ita ko fitowa ta daga ɗaki tana ta faman ƙamshi, ta ɗoro irin hijabin na har ƙasa akan kayan da ta saka. Ta yi mamaki da ta ga ƙofar ɗakin shi a buɗe, don baya taɓa barin ƙofar a buɗe. Da sassarfa ta ƙarasa, sai kawai ta jiyo nishinsa daga ban ɗaki. A guje ta ƙarasa, ta tsuguna tana taro bayan shi, don ƙoƙari yake kwanta a wajen. Subhanallahi, Abba me ya same ka? Kasa cewa komai ya kwanto a jikinta yana numfarfashi da kyar. Ta duba fuskar shi ta ga duk ya ɓata jiki da amai. A ruɗe ta ce, amai kai Abba, me yake faruwa ne? Ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin ɗaga shi su je ɗaki, amma ta ji ba za ta iya ɗaga shi ba. Ta fara jan shi ta ji wari, tana duba ta ga ashe gudawa ya a nan inda yake zaune. Da na hawaye suka wanke mata fuska. Cikin ƙaraji take kwala Zulaiha kira babu ƙaƙƙautawa. Nan da nan kuwa sai ga Zulaiha a guje. Kafin ta ƙaraso ta ce, kira min su Ahmad, Abba ba shi da lafiya. A guje ta juya, tana zuwa ta faɗa falon. Ahmad ɗin ta fara gani yana zaune akan kujerar dining yana shan shayi. Ya kalle ta da alamar tambaya a fuskarsa. Ta yi ƙasa da idanta, don ta manta abin da ta zo yi na ɗan lokaci. Salim ya ce, Zulai kanki ɗaya kuwa? Ya za ki shigo a guje ki kotse a nan? Ko kin sha wiwi ne? Nan da nan ta tana abin da ta zo yi, ta ce, Umma ta ce wai ku zo Abba ba shi da lafiya. Kafin ta koma ɗakin Baba da Ahmad sun riga ta. Suna ƙara sa Baba ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi? Cikin rawar baki ta ce, ni ma ban sani ba. Kawai ina ɗaki na zo na tarar da shi a nan yana amai da kashi a wandonsa. Gafara mana! Ahmad ya ture ta ta wuce cikin banɗakin. A nan su da suka ƙaraso, suka leƙa cikin banɗakin. Madi ya ƙarasa yana faɗin faɗuwa ye? Amai yake yi da gudawa. Nan suka taru suka kama shi duka suka wanke masa jiki. Da ba su kaya suka canza masa. Har suka gama suka kwantar da shi a tsakar ɗakin kan da duma idanunsa a rufe, amma dai yana numfashi. Baba ya ce da Mada juyo mota mu kai shi asibiti. Kafin ya juyo mota ya kira likitansa ya gaya masa abin da yake faruwa. Tana jin ya zancen asibiti ta shiga ta canzo kaya, dan ba su isa wannan karin su kai shi asibiti su hana ta zuwa ba. Su ukun suka kama shi suka fita da shi da kyar da dabara suka saka shi a bayan mota. Saboda ta zagaya ta shiga ta ɗaya gefen ta ɗora kanshi akan cinyarta. Madi ya hau kujerar direba, shi kuma Baba ya zagaya ya shiga gaban motar. Ya leƙo ya ce wa Ahmad ko taho masa da kaya, dan kafin mu je zai iya ɓata na jikinsa. Ahmad ya koma ya janyo CRV ya sa auta a gaban mota yana cewa Salim, kai da Khalifa ku zauna, za mu yi waya, kada a bar gidan ba kowa ga dare.
Kafin su ce wani abu ya fice, Bala yana masa Allah ya sawwaƙe. Suna isa asibiti aka ba su ɗaki. Nan da nan likita ya sa aka ɗauki jinin Abba da kuma kashin da yake aman ya tsaya. Aka saka mishi drip, aka yi masa allurai, sannan likita ya fito ce su biyo shi ofis. Su uku suka bi shi, Baba Ƙarami da Madu, sai kuma Sauda. Suna shiga ofishin bayan likitan ya zauna, ya dubi Baba ya ce, ai da kun bar ƙanwata ku a gida sai kafin ya ƙarasa Madu ya ce ba ƙanwarmu ba ce, matarsa ce. Likitan ya yi saurin ɗago kai daga duban takardar da yake ya dubi Sauda, kana ya ce, oh, Allah sarki. Ya saita fuskarsa, sannan ya dube ta ya nuna mata kujera ce, zauna hajiya. Ta ƙarasa ta zauna, yayin da Baba Ƙarami ya zauna ɗaya daga kujerar shi ma. Madu ya tsaya a bayan baban. Kafin likita ya magana aka shigo aka kawo sakamakon gwajin da aka yi wa Abba. Ya ɗan duba sakamakon, sannan ya gyara murya ce da Baba food poisoning ya samu. Ka gane ko? Wani abu ya ci wanda ya samu contamination ko kuma yake da allergy na abin. Shi yasa jikinsa ya ƙi karɓa, gashi nan duk ya fitar da su. Ruwan jikinsa ne ya fita sosai wajen amai da gudawa. To saboda dehydration sai ya kasa tashi. Ya mai da dubansa ga Sauda ya ce, me abincin da ya ci na ƙarshe hajiya? Ta gyara murya sannan ta amsa, tuwo dai ya ci na alkama da miyar kuka, sai kunun aya, kuma du ya saba ci. Likita ya ɗan yi rubutu a takardar da ke gabansa sannan ya dube ta ya ce, kuma bai ci wani abun ba bayan wannan? Ko da wani snacks ko biskit haka? Eh, bai ci komai ba. Bai fi ma minti 30 da cin abincin ba, na fito na tarar da shi a wannan halin. Ruwan kuma da ya shafa, mai kyau ne? Kafin ta bada amsa Madu ya ce, sai dai ko a ce me aka zuba masa a cikin tuwon ya ci, ba wani kama kama ba. Ta ɗago kai ta dubi Madu wanda ya tsatsare ta da ido. Ta ɗauki idanunta ta mayar kan Baba, shi ma kallonta yake, yana jiran amsarta. Ta mai da dubanta ga likitan sannan ta bada amsa. Babu abin da na zuba, yadda na saba dafawa haka na dafa, sai dai ko idan a kasuwa ya ci wani abin. Muna tare a kasuwar ai, kuma abincin da kika zuba masa shi ya ci. Likita ya gyara murya. Ni ina ganin a bar shi ma, tunda dai an samu komai ya tsaya. Kafin ya ƙara samar da ya katse shi. Ka bar ta dakta, ta faɗi abin da ta zuba masa, don a san maganin da za a bashi. Ai ruwa baya tsami banza. Ta ɗago ta harare shi sannan ta mai da kanta ƙasa. Baba Ƙarami ya dafa hannun Madu da ke kan kujerar da yake zaune. Likita ya ce babu komai, zuwa anjima ma zai farka insha Allah. Sai dai a nan zai kwana, don mu dinga kulawa da shi. Sannan idan kun koma gida, a ɗauko ragowar abincin da ya ci a kawo min gobe don mu duba shi. Da haka suka yi sallama da likita suka fita. Ɗakin da Abban yake suka koma gaba ɗayansu har Sauda. Ta riga su shiga, da haka ta tsaya a daidai kan shi, su kuma suka tsaya a daidai kafafun shi. Babu wanda ya ce da kowa komai sai ita da ke matsar hawaye. Madu da ya gaji da jin zuƙar majina ta ce, wai kukan me kika damu mutane da shi ne? Mu da kika nemi kashe uba ba mu ce komai ba? Sai ke zaki zo ki samu a gaba kina kuka dan bai mutu ba? Ta ɗago kai ta dube shi, sai kuma ta kawar tana share hawaye, ta ci gaba da duban Abba. Ya sake buɗe baki zai magana, Baba Ƙarami ya riƙe hannun shi yana masa alama ya bari. Jim kaɗan ya fusge hannun nashi ya fice daga ɗakin. Jimawa kaɗan shi ma baban ya fito, suka haɗu gaba ɗaya su da Ahmad, suka zauna a ƙofar ɗakin. Sai da aka sake jimawa, sannan Ahmad ya duba agogo, ya ga ƙarfe 11 har ta wuce. Ya dubi Baba ya ce, ai sai ku tafi ko? In ya so ni sai na kwana da Abban. Baba ya ce, a'a, ku tafi dai, tunda ka gani gobe zan koma Abuja. In ta kama sai an kuma kwana kai sai ka kwana. Ahmad ɗin ya karɓi mukullin motar ya fita, ya siyo Abba ayaba da siril da kayan shayi kamar yadda likitan ya ba su umarni. Yana dawowa ya ce Salim ya kira Sauda su tafi. Ya buɗe ƙofar ya shiga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Ya leƙa fuskar Abba ya ga har lokacin bacci yake. Sannan ya dube ta ya ce ki zo mu tafi gida. Kafin ta amsa ya fice. Ta yi tunanin da ta ce ba za ta tafi ba, sai kuma ta tuna ta baro yara a gida. Da haka jiki babu ƙwari ta fito ta same su a wajen motar. Tana ƙarasowa Madu ya miƙa Ahmad mukullin. Dan ya gaya masa su tafi su barta, ya ce da ita za su tafi. Da haka ya ce shi ba zai tuƙa ba. Ahmad ya zauna a kujerar direba, Madu ya shiga gaba, yayin da ita Saudan da Salim suka shiga baya. Yana jan mota ta gyara zama, ta ci gaba da goge hawaye. Ta kasa daina kuka. Wannan abu da maman Sarayya ta bata menene shi? Shi kaɗai ta sa abincin wanda bata saba ba. Amma a ƙasa da minti 30 har ya ci abincin ya fice daga hayyacinsa. Tabbas da ya mutu yau ba za ta yafe wa kanta ba. Da wani ido za ta dubi suna wara ta ce ta kashe musu uba? Bata taɓa ganin shi a yanayi mai kama da wannan ba. Tabbas da babu kowa a gidan, bata ma san yadda za ta yi ba. Allah sa dai babu wanda ya ci ragowar tuwon da Abba ya bari a kan dining. Motar na tsaya a tsakar gida, Ta yi sauri ta fito daga motar kamar wadda ke zaune a kan ƙaya. Ahmad ya buɗe ƙofar yana faɗin, ki ba wa Zulai ragowar abincin da ya ci ta miƙo. Kafin ta yi magana Madu ya ce, dama ka rabu da ita, ai wani daban za ta baka. Ta jiyo ta harare shi ta wuce ciki da sauri. Ta tsani wannan Madin, amma shi tsabar sa mata ido, ya san abin da za ta yi matan kafin ta aikata. Tana shiga babu kowa a falo, ta san sun riga sun yi bacci. Da haka ta wuce kicin. Kwanukan abincin suna nan yadda ya bari. Zulaiha ta rufe, kunun ayar dai suka shanye ita da yara. Da yake flax ɗin da ya ci abincin mai uku ne, sai kawai ta ɗauki wankakken wanda bata yi amfani da shi ba. Ta ɗebo miya daga tukunya ta zuba kamar an rage. Ta rufe ta haɗa da wani tuwon, ta fita da su. Tana zuwa ƙofar falonta ta kwaɗa Bala kira. Ta bashi ta ce, ka kai wa Ahmad, ka ce masa yara sun shanye ragowar kunun ayar da ya bari. Ahmad ɗin ne ya buɗe ƙofar, don haka shi ya karɓi kwanukan daga hannun Bala. Ya ƙarasa da su ya tarar da Mada a kicin yana shirin shan ruwa. Ya kalle shi ce, kada fa ka wahalar da shari'a, ba za ta baka wanda ya ci ba, ka san ta iya wasan kwaikwayo. Kai dai ka bari a ba su su yi aikin su. Haka suka kwana suna zillimi, sai rashin momi ya da musu sabo, gaba ɗayansu kowa sai da ya kuka kafin su kwanta. Gari yana wayewa Salim ya dafa Abba da shishi da miyar alayyahu, suka zuba masa ruwan zafi a flax, suka kama hanya suka tafi. Tana ji suka tafi, bata ce komai ba. Ta so ƙwarai ta je, amma da ta tana da Mada za a je, sai ta ji ba ta son zuwa. Suna shiga ɗakin suka samu Abba a zaune suna hira da Baba ƙarami, shi kuma yana cin ayaba. Sun ji daɗin ganinsa ya watsake, Dure ya ɗan rame kaɗan. Nan suka zauna aka shiga hira, suka zuba masa abinci ya ci ya ƙoshi. Ya dubi Baba ya ce, ko likitan nan bai sallame ni ba yau sai na tafi, don na kula shi babu abin da yake so kamar a kwantar da mutum. Ya yi dariya ya ce, haba Abba, ai in ya ga ka ji sauƙi zai sallame ka shi ma. Ba su jima ba likitan ya shigo, bayan an gaggaisa yaran suka fice, sai Abba da Baba da Ahmad. Likita ya dubi Abba ya ce, ya jiki? Ya yi kyau ko? Ai yanzu ma zan sallame ka Alhaji. Yauwa. Ya yi gyaran murya ya ci gaba. Alhaji, wani abin ka ci wanda jikinka bai karɓa ba, shi ya janyo maka wannan wahala. Sai dai nan gaba duk abin da zaka ci ka tabbatar an kula da shi. To likita, tuwo na ci da miyar kuka, sai kunun aya. Ban san inda matsalar take ba. Rabon dai a sha wahala ne, Allah ya sawwaƙe. Likita ya masa tambayoyi sannan ya rubuta masa magani ya sallame shi, suka kamo hanyar gida. Duk da bata sa ran zai sallame shi yau ba, amma kafin su dawo, ta wanke ban ɗaki ta gyara ɗakin tsaf. Ta ji daɗi sosai da ta ji muryar shi. Bala yana masa sannu yana amsawa. Yana shiga falo ta fito don yi masa sannu da zuwa. Bayan ya amsa, ta matso tana ƙoƙarin kama shi, ya ce zan iya, na samu lafiya. Da haka sai ta bi bayansa ta raka shi ɗaki. Yana shiga ya faɗa wanka. Da yake a gaban Zulaiha aka yi, tun daren ta kira ummanta ta sanar da ita. Da haka kafin 11 sai ga mutanen Bichi, ƙungiya guda, suka yi shatar mota suka taho. Ga kayan dubiya, lemo, ayaba da goba, har da kajin Hausa guda biyu da Inna Hajara ta bayar aka yanka a kawo Abba. Ba Abba ba, kowa sai da ya mamakin ganin su. A nan suka wuni, sai da yamma sannan suka kama hanya. Kai jama'a, idan da rabon ƙaddara a kanka sai basira fa ta ɓace maka. Yanzu ke sau da duk abin da ya faru bai zama darasi a gare ki ba? Ta, abin da yake bibiya ki muna nan mu ma muna bibiya ki mu ji meye shi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.